Kanin miji, kanin miji kenan.
Iye, wasan ƙanin miji akwai daɗi. Yanzu biredin ma a baki kike bashi.
Me isa ba ta son kowa isan alaƙar da ke tsakaninsu da wannan ƙanin mijin nata?
Haidar, mun yi kuskure da muka ɓoye wa duniya cewa mu masoya ne tun a baya. Yanzu gashi kowa zargin mu yake yi.
Ki ji tsoron Allah, Hanifa. Wannan bawan auren ya aure ki da zuciya ɗaya. Ya cancanta da irin wa'annan sakai da yake ƙoƙarin yi masa.
A lissafinsa da kuma lissafinta da kuma dukkan tunaninsu, lallakam a mafarki suke, sai dai kash, wannan karam ya zo da daidai kaddarsa tana iri ɗaya. Ƙanin miji, ƙanin miji, ƙanin miji.
Ina so duk wuya, duk rintsi, kada mu bari Habib ya san wannan abu. Idan ya Habib ya san cewa fa ke budurwa ta ce a baya, to ki sani komai ya kwaɓe.
Idan kin shigo gidan nan, ki tabbatar kin kyautata masa abin da ike so ki masa. Samun ki da na yi da kuma yadda kike kyautata min, kike daɗaɗa min, su ne kullum suka sa ni yanayin da nake ciki na farin ciki da annashuwa.
Talaka bai iya tsara kalaman soyayya ba, Rufaida. Ƙarya yake faɗi miki saboda binta abin da zai tabbatar miki da wannan soyayya. Be wise!
Ta ya za a yi a san ke 'yar mutunci ce bayan kina kwana gida ɗaya da tsohon saurayinki? Amma dai yaya Habibin ya fita, kuna ɗan ɗana wasan ƙanin miji ko?
Idan kika kuma maganar banza a kaina irin wannan, wallahi sai na yi miki abin da ifi haka.
Ƙanin miji. Shirin kamfanin Wonderful Movie Ton Nigeria Limited.
Amma yanayinka ya nuna kamar akwai abin da kake ɓoye mu.
Ban ji kunya ba.
Wallahi ta yi aure.
Domin ni da kunya da kawaici da tsoro kwata-kwata ban san sa ba.
Rashin kunya zaki min ko kuma ki nuna min baki da mutunci? Ko rashin girmama kike nema ki nuna min?
Ai na ɗauka idan na yi shiru za ka iya min kawaici da kara, ashe ba haka ba ne ba. Idan na ci gaba da shiru, baƙin ciki ne wata ran zai kashe ni a cikin gidan nan.
Na gode ma Allah da ya sa kika fara nuna min cikakkiyar kewa ce ke. Ɗabi'unki suka fito.
Ƙanin miji. Ƙanin miji. Mashirin shirin Abdulaziz Dan Sumar, labari Shafi'u Dauda Giwa, wanda ya ba da umarni Baban nan One Boy.
Kanin miji.
Sai ku subscribe ku danna mana kararrawa a YouTube channel mai suna Kanin Miji TV ne kadai. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne 1 ga watan Satumba, ranar Litinin, wanda zai riƙa zuwa muku misalin ƙarfe 7:30 na dare, sai kuma Algaita TV misalin 8:30 na dare. Kanin miji.
Kana ganin cewa za ka iya tafiya daga nan ne? Bismillah, ciki ko waje, zaɓi ɗaya. Ko da wasa, ka ƙara tunanin barin cikin gidan nan. Ka fahimce ni?
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami masanin lakani daga tushe, sannadi na sadama ta samu.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Bayan halartar bita a ƙasashe da dama irin ƙasar India, ƙasar Uganda da ƙasar Gambia, na samu halartar wannan bita kuma na dawo wa da al'umma ta tsaraba akan matsalar da ke damunsu da ta shafi hepatitis B. Wannan cuta A yanzu tana yaɗuwa kamar wutar daji a cikin mutane. Shi yasa masana ilimin kimiyya na magungunan gargajiya suka haɗa bita, wanda ni ma na samu halartar wannan bita na kuma ƙara zurfafa ilimi akan wannan cuta. Saboda haka mun fitar da maganin da muke kira Hepacure, wanda ake amfani da shi sati 3, in yayi tsayi wata 1, ana rabuwa da matsalar hepatitis B da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Tare da inganta maganinmu na kilinza, wato shakundum, maganin da duniya ta bashi kyautar girmamawa saboda yanda yake warkar da mutane, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta al'aura ga namiji da kuma mace, musamman ga waɗanda suka samu kansu a yanayi na biya wa kai buƙata, hakan ya haifar musu da cututtuka. Ga maza wasu yana sa su matsala na rashin aihuwa, ga mata yana haddasa musu cututtuka da yawa irin ƙaiƙayi da kuma jin zafi lokacin sunna da kuma fitar farin ruwa da dai sauran abubuwa na al'aura, cututtukan da ke damun mutane na yau da kullum. Maganinmu na kilinza bai da na biyu har yanzu. Magani ne da ke ci gaba da samun tagomashi a faɗin duniya. Babban ofishinmu yana nan a cikin birnin Kano. Muna da ofis a Lagos, Abuja, Yola, Daura, Funtuwa, Jalingo, birnin Minna, sai sabon ofis ɗinmu da ke birnin Katsina da kuma Maiduguri. A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Maradi, Agadas, Difa, Tawa, Arlit.
A ƙasar Ghana muna nan a Accra da birnin Kumasi, sai ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a birnin Abidjan, sai ƙasar Libya muna birnin Tripoli, sai kuma ƙasar Benin muna nan a birnin Kwatano. Kamar kuma muna nan a Douala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ƙasar Chadi muna nan a cikin birnin N'Djamena. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a birnin Makka.
Ba mu tsaya iya magance waɗannan matsaloli ba, muna magance matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na hawan jini, ko na ciwon suga, ko matsala na sikila, magungunan ƙarin mahaifa da kuma sauran cututtukan da ke damun mutane. Duk wanda ke da wata matsala ko larura ko cuta, ka zo ka same mu ko kai mana magana ta lambobin da muke badawa. Duk ƙanƙantar abin da ka siya a gurinmu, cikin hanzari za mu iya aika maka maganin ko ina kake a faɗin duniya.
Hello, Ramadan Booth. Don Allah ka same ni a gidan zu yanzu yanzun nan. Muna da taro ne akan El Rufa'i. Yawa, Rayya, kina ina ne ina ta jiran ki? Yau ne fa taron mu na El Rufa'i ɗin nan. Me zai hana ku taho da ita mana? Wato ina ganin tunda Surayya ba su zo ba ko? Ina jin gara mu fara. Wa alaikum salam. Dahiya.
Ni fa kana ta magana El Rufa'i. Baba Dan Audu, ni fa ka san harkar siyasan nan ba fiye zage mata ne ba.
Ni ma dai haka na faɗa.
Ku kwantar da hankalinku. Ba maganar siyasa ba ce. Magana ce ta El Rufa'i Data Link. Tabbas, El Rufa'i Data Link, kamfani da babu kamar sa. Ina ma abota amfani da yanar gizo. Kuna da buƙatar data mai inganci da network wanda babu irinsa? Ku garzayo kamfaninmu na El Rufa'i Data Link. Ku sauke manhajar El Rufa'i Data Link a Play Store ko Apple Store domin more data cikin farashi mai rahusa.
BBK Data.
Yes, BBK Data.
BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawwamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas, sai godiya.
Har raba ni da ke ne ba a cirin zuciya ba.
Al'amin, tashi ka zauna. Al'amin, ban ji daɗin abin da kai ba. Na san ka kana da haƙuri. Me yasa za ka sa zuciyarka zafi yanzu ka daina haƙurin da kake? Ai rashin haƙuri ba naka ba ne, kai ne babba fa. Ka daina biyewa wannan yarinyar. Yanzu da ka biye mata da a ce ka ji mata ciwo, Al'amin, ai ni zan shiga uku.
Ki haƙuri, amma abin ne ya yi wani iri.
Kin san sai dai bayan raina babu yacce za ina kallo in zuba ido wani ko wata ya ci zarafin ki ko ya ci mutuncin iyayen mu a gabana, ba yacce za a yi na shiru. Nawa wannan yarinyar take? Kawai saboda ta rasa tarbiyya, kawai wai ta zo a ce wai za ta yi wa manya rashin kunya ina nan. Ai wannan yarinyar ko kashe ta na yi sai dai a biya diyya.
Al'amin, in Allah ya yarda ma babu ran kowa da zai rataya a wuyanka, ba za ma a kai ga yin haka ba. Dan Allah ka yi haƙuri ka daina biye mata. Kaga yanzu to ga ta can a kwance, ni yanzu zuwa zan yi ma in gaya jikin nata. Dan Allah ka yi haƙuri Al'amin, ka daina. Haba.
To wai su waye ma iyayenta da ba su da tarbiyya? Saboda da a ce iyayenta suna da tarbiyya, sun ba da tarbiyya, dole za ta daraja iyayen waɗansu.
Al'amin, ba za ka gane ba, sa su fa ake. Wallahi duk abin da kaga suna yi sa su take yi.
Ai shine dalilin da yasa na ce ki haƙuri wata rana ko minti 10 ne ki kawar da kanki, ni zan ji da waɗanda suke saka sun, ni zan bi ta kansu. Minti 10 ne sun ishe ni.
Al'amin, ai ba za a yi haka ba. Ai in na maka haka ka aikata abin da ba shi kenan ba, sai a ce na zama babban banza kenan. Kai ma fa babba ne a gida, dole sai kana haƙuri. Bai kamata mu biye musu ba, in muka biye musu za mu zama iri ɗaya. Abin da suke nuna mana na rashin tarbiyya mu ma mu zo mu nuna musu, ai kaga bai dace ba. Kuma ba haka muke a gidan ba. Da Allah ka rinka haƙuri, ka yi haƙuri.
Usman fa ya taɓa gayan irin in ba mu nan irin nau'in cin kashin da ita babarsu suke yi. Kin ga gwara ki bari ni ma kawai ko ki ma fita ni ki ban mun su. Na san yacce zan dabi da babar tasu.
Ba za a yi haka ba. Ai ita matar uba uwa ce, ka ƙyale ta, ka daina kula ta.
Da a ce ta daraja ki ne zan kalle ta a matsayin uwa.
Ba komai Al'amin. Wata ran za su yi tunani, za su gane abin da suke yi ba mai kyau ba ne. Ka yi haƙuri ka rabu da ita, kar ka sake, ka ji? Yawwa. Bari in je in ga jikin nata.
Shikenan.
Wai Imran, me yasa duk lokacin da ka fita daga cikin gidan nan idan na kira ka a waya baka son ɗagawa?
Ban gane ba. Ya ni na tafi gurin aiki ina aiki, aikin ɗaga wayarki na tafi dama? Ai ba aikin kiran ki na tafi da kira ni a wayan ɗaga ba ko? Ina aiki ne, ina wasu uzurrurruka. Me yasa ba za ki haƙura idan na dawo gida duk magana da ki gaya min sai ki gaya min ba?
Uzuri? To ni kuma idan wani uzurin gaggawan ne ya taso min fa, na kira ka shikenan yanzu sai ka dawo gida sannan za mu yi magana?
Kin ga Samira, ni fa ba ni da lokacin wannan ƙorafe ƙorafen naki da wannan shirman naki. Yanzu haka na bar mota a kunne ne, sauri nake, kin ji ko?
Imran, na fahimci tunda aka kawo ni gidan nan babu wata magana ta fahimta tsakanina da kai. Baka kula da duk wasu al'amura na, me matsalar ne?
Kin fi kowa sani.
Ai da kika yi min waya kika ce Alhaji ya kwanta dama. Ni ma nan ina gaya miki mata muka tara aka sha lemu aka yi fati aka yi hidima.
Mata kuma?
Eh, ah. Muka gode wa waɗanda suka taimaka mana wannan buƙatar taki ta biya. Saboda buƙata ce an yi bypass.
To dakata malam, sai dai wani hanzari ba gudu ba. Yanzu ya za a yi maganar gado? Ya za a yi mu samu gado a samu bakin su a yi tsit a rufe bakin su, duk abin da muka zo da shi muka shimfiɗa su yadda, ko a ɗauko a ba mu ko a yadda da ni da Tahir.
Wannan babban aiki ne tunda magana ce ta kuɗi. Dole za a bani percentage duk miliyan 1 na da 250,000.
Ba ka da matsala. Ba ka da wata matsala.
In kika karɓi miliyan 10 kin ga za ki lissafa 250,000 50 sai ki cire min kuɗi na ki samu.
Ba ka da matsala, mu dai samu dai kuɗi su zo hannu duk abin da muke, saboda shi fa Tahir akwai wasu kadarorin a hannunsa wanda ba muke mu danna baki ba wanda ya isa ya tashi zance.
Gaya musu nake.
Ok to a faɗa musu.
Kai! Hajiya.
Masha Allah.
Kowace rana aka haife ki ne?
Juma'a ta babbar rana.
Ranar sa'a ce.
Ƙwarai kuwa.
Duk cikin al'amuranki sai ga haske.
Ka san Juma'a akwai haske, Juma'a, Laraba.
Kin tafi kin dawo.
Alhamis, Litinin akwai haske.
Wannan shine yake tabbatarwa ko da zaki tafi sai kin dawo. In zaki tafi sau 10 zaki dawo, zaki hau kan kujerarki, babu wanda zai hau kan kujerarki.
Alhamdulillah, Allah mun gode maka.
Yanzu za a baku kuɗaɗen ku da abin da kuka ce a baku za a baku.
To. To. Masha Allah.
Duk waina da kuka ce a soya ita za a soya.
Alhamdulillah.
Babu dan kutumar uban da ya isa ya ja akan maganar da. Kada ki damu.
Gani ne ka bulbulo ta ta yi nauyi.
Wani shehin malami ne. Babban malamin mu ne ce ka tanadi ashar manya-manya ƙwaya uku. Akwai ranar ta. Ai tun da muke mu'amala ban taɓa yin ashar ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sai ranar biyan buƙatar ki.
Alhamdulillah. Kai.
Haka.
Na ji daɗi.
Eh, wannan abu yayi.
Ai can Rabi in ga maka ta so ta zuga ni in rabu da kai. Rabi ce ta so ta zuga ni ta dinga min famfo.
Rabu ko? Rabu ko? Rabu ko? Ta yi magani.
Manta da ita kawai.
Eh, ta yi magani ma.
A'a, rabu da ita.
A'a, wayyo.
A'a, rabu da ita.
Ta yi magani.
Rabu da ita. Kai, wannan ai sirrin tsakanina da kai. Yanzu dai bari in tashi.
Rabu ko?
Banzu dai bari in tashi in tafi in je in samu
Ni ban sa mata hannu ba, ita take ƙoƙarin ta sa min hannu ko?
Ya haƙuri.
Ni ban shiga ni za ta ni
Wannan ai sirri ne, sirri ne fa na zo na ga.
Ni ban shiga tsakankanin ni za ta shiga tsakanina da ke.
Ni dai na tafi.
To wallahi sai na shiga cikin kogo na. Kin ga ki gaya mata. Ki gaya mata ni zan ga bayanta.
Ni gaba ɗaya wannan abun naku ji ne kamar hauka-hauka.
Ga sunan na zo ma da su saboda na maka bayanin dukkan abin da yake faruwa. To ga sunan, wanda ka ji magana daga bakin su kuma kai musu magana da su fahimta, sakamakon ba ma son su ƙara dawowa gidan nan asirin mai tono.
Eh, babu ta yadda za a yi Alaji a labari ya zo cewa ya hatsari ya mutu, waɗannan kawai su zo koɗaɗɗu da su. Da kibiya ma fa suka ce za su yi abin, wai gwari da kwaface ko bishiya wai, amma kuma yanzu wai sun zo suna kallo na suna gaya min wai ai mun ma kashe Alhaji.
Kaga ba hatsari mota ne yayi ba?
Eh, shi yayi.
To a wannan da kana ganin shi ne ya samu cokali ya lalata mota gaba ɗaya.
Suwa suka sa aka yi haɗarin motar?
Ba kai ne ka lalace mota da cokali ba?
Ni na ɗauki cokali na caccaka birkin domin ya haɗarin mota ya mutu. Mun gama aikin, give us our money, ba mu kuɗin mu.
Kai sa idonka cikin idona.
Hey, mu Allah dai iska ne.
Kai, ka daina ɗaga murya mana kuma.
Wannan da kana gani shi ne ya samu cokali ya lalata mota Alhaji.
To ya isa, amma dai dan Allah in ba a garin mahaukata ba, ina ka taɓa jin an lalata birki da cokali?
Kana ji Magaji, waɗannan mutanen su daina ɗaga mana murya a gidan nan. In ba haka ba in asirin mai toni muna ciki muna go wallahi.
Ruwan me? Ba wani abu da Allah, ba wani abu, ba wani abu.
Kana ji, ku yi haƙuri, za a ba ku kuɗin ku.
Kullum sai dai a ce muna mai haƙuri, mun gama aiki, ka fa kace muna gama aiki za a ba mu kuɗi. Mu muka kashe Alhaji, mu muka sa aka kashe, mu aka sa aiki muka kashe Alhaji.
Kaga waɗannan? Wallahi tallahi musallame su karanta. Dukkanin su kana kallon su za su iya bata mana wasan nan. Kana kallon su kasan yan yunwa ne. To mu watsa musu hatsi ko su tafi. In kuma ba haka ba muka ƙyale suka ci gaba da zuwa gidan nan a haka. Asirin mai tono wallahi in na yi daga nan in na yi Lagos ba wanda ya sai ƙara sanin inda nake. Kuma kai kanka ba ƙara gani na bai ranar lahira wallahi.
Ka ji ko abin da nake so da kai, da Allah ka daina ɓata kanka lokaci a kansu. Boy ba ma sai harkar nan ta gado ta sauka ba?
Haka ne.
Eh?
Haka ne Magaji.
Eh? Eh, ko ba haka ba ne ba? Ba sai harkar nan ta gado ta sauka ba tukunna za ma a iya samun abin da ma in za ma a yaga musu sai hankali na ma ya kwanta. Eh, in hankali na bai kwanta ba ma wallahi sisi ba zan ba su.
Wannan rayuwar ka ce, wannan kai ya shafa ai, mu kawai mu yi aiki a biya mu.
Duka dukiyar gidan nan da kuke gani, Magaji ne zai gaje ta.
A'a.
Shi sa muke so in kuka kwantar da hankali za ku dan samu wani abu kuma.
Shikenan.
Yawwa.
Mu da mun kaji mun ka kai shi mutum a gidan shi shi ne zaka
In wani ya ji Magaji ya haƙuri. Ku je kawai za mu neme ku.
Shikenan.
Nan ana gaban Ni ban da abin da ban da komai a jikina sai wallahi.
ka dan ba da wani abu mana. Haba malam. Ka ba da ko 500 ne.
Ya haƙuri. Ni ban san me yasa kuke da son kuɗi ba wallahi. Kamar ku kwata.
Ba son kuɗi ba son kuɗi ba.
Ku so kuɗi a nan, kun je can kuma ku so kuɗi. Wannan ai ba rayuwa bace ba.
Wahala
Ba matsala. Amma dai zaka zo.
Amma ya sunan kace?
Chinedu.
A dan shegiya ne ko?
A mu shegu ne, ka gane wannan.
Eh, shegu, to ba matsala.
Ni da wannan shegu ne.
Shegiya, shegiya. Shegiya in ya.
Kana ku je kana ji. Wallahi wa'annan da ganin su ko sallah ba sai. Wallahi gwanda ka sallame su ko in fita daga cikin wannan kisan.
Allah ko?
Allah ina gaya ma. Musamman wannan in ya bai kana gani wannan hakwashin waya wata yana yi.
Da Allah da. Kai ka ji tsoron Allah. Yanzu dan Allah in ban da lalacewa ta kai lalacewa, ina ki dawo manci na ya kai da waɗannan busassun mutanen Kana ganin wannan fa kamar a wuri wando baya zama a jikinsa.
Abin da ya sa wando baya zama a jikinsa saboda duk ragowar space ɗin wajen ajiye wuƙa ne.
To, an cika shi da wuƙa.
An cika shi.
Don haka kuma sai aka lalata birkin mota da cokali.
Ni dai yanzu bara in je in sallama mutane, abinci na da na ɗora kai ƙone.
Je ka sallame su, kar ka zama irin su kai ma. Da don me? Ai na ka san don ma hege eh ya gari ya wanda yaron fa ina gogar da shi wallahi, dan kuɗin da nake wace yana samun gogewa. Ka kawo min to abinci da Allah ni ma dan taɓa. Eh yawwa. Allah ka ƙara zuwan min da wannan yan to su wani abu ma suka kira su yan jagaliya ba wallahi.
Dama shine na ce in dai wannan gidan da muka dudduba ya yi muku, to daman ba haya na kama muku ba. Ni na gina shi kuma ba ku shi ne kyauta halak malak.
Ka ji min malam, wai in yayi mana. Maganan yi ma kake magana in yayi, ka ɗauko mu daga can ka kawo mu nan, ba ƙarfinmu ba ƙarfinka ne yaron nan, har kana maganan wai in yayi mana.
To ni ba zan yi magana mai tsawo ba. Amma dai abin da zan gaya maka cewa wannan abu da kai abu ne wanda dama Allah ne ya ba da umarni da ma'aiki alaihi salatu wassalam kyautata wa iyaye. Ka kyautata iya ƙarshe. Kafin ma a zo ga kawo mu wannan gida, duk abin da ya kamata ka yi kana yi, kuma jin daɗinmu shine zaman lafiyanka a duniya da lahira. To yanzu za mu ci gaba da yi maka addu'a. Ubangiji Allah ya baka gida irin wanda shi kaɗai ya sani a aljanna.
Amin.
Allah ya taimake ka, Allah ya kare ka daga duk abin da ba a so.
Amin.
Ba matsala, Allah ya rufe asiri.
Amin. Yau sannan kuma da akwai ƙari yar aiki umma da na ce bara zan kawo miki saboda gidan da girma haka ta dinga ɗan taya ki share-share.
To ai shi kenan ka gani. Wai da wai har yana cewa wai ai tunda abin nan ne shi zai je ya samu wata yarinya ya kawo, zai aure wata yarinya ya kawo, to kaga shi kenan zance ya ƙare. Dama so yake ƙone min ruwan ƙwaƙwalwa, to zance ya ƙare.
Ni da za ka dakata tawa yar aikin nan sai ka bata dan fitina ce.
Ai
ba wata matsalar da za a samu.
Ai ba bahaushiya Ba bahaushiya bace ai.
aiki ya ɗauko.
Ai ba damuwa, ba za a samu damuwa ba.
To shikenan, Allah ya kyauta, Allah ya saka da alheri.
Amin amin. Sannan da yar ƙaramin mota haka tana nan zuwa, yar ƙarama ce da direba, da sanda za ka ɗan je unguwa abu sai ya ɗan dinga kai ka dai haka.
Aro aka bamu?
A taka ce.
Abin nema ya samu, matar falke ta haifi jaki. Dama ku ne mata masu son buɗe in za a unguwa.
Ki haƙuri mana malam. Sha lemo, sha lemo. A a a. Ɗan ƙara sha, ƙara sha da Allah. Ya Allah. Na ji daɗi a zuciyata. Ma in kika zo na babu wannan ɗin na yanzu wani iri, ƙara sha, ƙara sha. Kai, ko ke fa. Sha lemo. Yawwa. Sana da sanyi a zuciya.
Magaji.
Eh, Hajiya.
Ina Amina?
Tana ciki.
Eh? Ya jikin matar taka?
Da sauƙi, alhamdulillah. Sha lemu. Kwanta, kwanta, kwanta. Sha lemu, sha lemu. Ai mu ne da gidan. Allah wallahi. Dan kare. Ko to, ko dai a baki kuɗi. A'a ke ku da Allah ba.
Jiki.
Ba sauƙi, Allah kuma ya ƙara mata rashin sauƙi. Wani 'yar iska yarinya? Wani irin jiki kike tambaya ta akan maganarta? Wallahi da za ta mutu yarinyar nan da kowa ma ya huta. Kowa ya huta.
Amina, matar magaji ce fa.
Matar magajin, magajin na farko ne? Matar magajin. Na yi yaron nan ya saki yarinyar nan yaƙi. Kamar wanda aka riga aka jefe shi. Yarinya mara tarbiya mala. Yanzu gashi na likita ya riga ya ba mu amsa cewa juna biyu gare ta.
Juna biyu kuma? A'a, masha Allahu. Allah Ubangiji ya inganta. Ikon Allah, ai sai a ci gaba da yi musu addu'a kawai, Amina.
Kash, wace irin addu'a? Ya je ya kwaso wa mutane bara gurbi. Allah dai ya kyauta. Ni dai na shiga uku wallahi, wannan masifa da magaji ya ɗauko min wallahi tala bai sama min lafiya ba.
To, ikon Allah. To, dama na ganta yanda na ga jikin ne, na gansa a babban falo yana ta tarairayarta. Ana ta faman yadda za a yi mata sha lemo ta kasa, shine da na wuce na ce bari in zo in miki ya mai jikin, dama abin da ya kawo ni kenan. Allah Ubangiji ya sauke ta lafiya.
Abin takaici. Ke ma munafunci ne kaki da gulma.
Me ma ke cewa?
Kawai ina son in tambaye ka ne, menene yake ƙara hassasa rashin zaman lafiyan ka kai da Samira?
Da ni Samira. Samira sai a hankali wallahi. Na ce miki wata iriyar bauɗaɗɗen gaba ɗaya a bauɗe take. Ni kin san kowane ɗan adam akwai jarabarsa a duniya ko? To ni Samira ita ce jarabar rayuwata. Amma ni abin da nake so da ke, ba kina zaune lafiya ba ke. Ba ki da damuwa ba abin da yake damun ki. So don Allah ki kautar da maganar ta kawai.
Amma ka san zaman lafiyanka shine zaman lafiya na.
To ai kawowa abin yake. Yarinya ce duk yanda zan mata mu zauna lafiya. Ba za ta yi ba, kuma inda a ce ni take yi wa da zan iya shanyewa wasu abubuwan fa kina gani. Ki yanzu kina ganin akwai mutumin da zan bari ko ma waye ya yi miki abin da bai kamata ba na ƙyale? Ke fa amana ce a gurina. Idan na ci amana ki kuma wallahi wallahi sai Allah ya tarwatsa ni. Saboda marainiya ce ki. Sannan saboda ni kika ƙi ɗan uwanki fa wanda a gidansa kuka taso. Tare aka raine ku, kika zaɓe ni, kika rabu da shi. Sai kuma na zo na ci amanar ki. Kin manta a lokacin da kika so ni? Kin so ni ne fa a lokacin da ban da komai, ban da kowa. Hasali ma direban ki ne fa ni. Jan ki nake a mota. In kai ki ofis.
Ka daina wannan maganar dan Allah.
So ina gaya miki darajar ki ne da kimar ki da
Ya riga ya wuce. Yanzu kuma kai mijin Hairana ne.
Amma kuma ai har yanzu dai madam ɗita ce.
To amma ka san ni ba na so a ce ko saboda ni Samir.
Ita fa rayuwar duniya duk lokacin da za ki ji a ranki kina jin tsoron an ce ko a ce, wallahi ba za ki ga daidai ba. Ko ma me za a ce a ce ɗin mana gaske, ai gaske ce, da reality ake. Rayuwa na tafiya ne akan abin da yake na gaske. Me da miki da mutane? Wallahi ko me kai sai mutane sun ce ba kai daidai ba. Wallahi ko komawa kai kana tafiya daidai yana bin ka a baya. Wallahi sai wani ya kalle ka ya ce hakan ba daidai ba ne.
To, Allah ya shige mana gaba.
My dear.
Allah kuma ya ƙara zaunar da mu lafiya.
Amin.
Allah ya daidaita tsakaninku da Samira.
Bushe.
An raba ni da ke ne ba a cirin zuciya ba.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta Kira don karɓar magani, in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tashe wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani. Daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Kinga mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta hada.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 data ita take kawo ta gidan nan domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 Data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwaɓi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV ko TV da Star Times. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati, siyan pin na WAEC, NECO, duka ana yi a A1 Data. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
Haba malam, me yake damun ka ne zaka zo ka hau tsakiyar titi zaka kallon motoci suna wucewa?
Haba dan Allah, me kake kallo ne haka?
Duk faɗin hanyar nan kawai ka zo ka shige mana gaba.
Dan Allah ku yi haƙuri. Wallahi matsalar data ce ta sani a wannan halin.
Data?
Eh.
Da wace irin data kake amfani?
Data gugar ruwa.
Ai matsalar ku kenan. Ya za a ka ka ɗauko wata data gugar ruwa? Ai ka shiga gugar ruwa ya tafi da kai. Ku dinga amfani da ingantacciyar data ta zamani wadda ake amfani da ita. Ba ni namba ka in tura maka data kirki. Me namba?
080 33 44 33 21.
Gashi nan. Data ingantacciya mai kyau kenan. AS Data Soft, 'yar zamani wadda ake yayi yanzu.
Ciri tuta, ita ce number one.
Gaskiya na yarda da kai. Ba na kan ɗin kai ma in sa ma kuɗinka. Kai sun shigo.
Ku shiga Play Store ko App Store na wayoyinku na hannu domin ku sauke manhajar AS Data domin kuma ku mori data mai inganci da aminci.
A AS Data Sub muna da jajirtattun ma'aikata masu kula da kwastomominmu dare da rana, safiya da yamma. Wani abin armashin ma, ga duk wanda ya gayyato wani ya yi rajista da AS Data Sub, yana da kyauta ta musamman.
AS Data Subs, daga kanmu an gama magana.
Ruwan Zainab.
Na'am Alhaji.
Salame. Allah ina so ku buɗe kunne ku ji ni da sosai sosai. Salama, Allah ya kaddara dawo ki gidan nan. Abinda nake so da ku, Allah dan Annabi ku haɗa hankalin ku waje ɗaya. Ku zauna lafiya. Ku kula da tarbiyyar yaran ku.
Za mu ƙoƙarta in Allah ya yarda.
Salame, kina ji na?
Ina jin ka.
Ku haɗa kanku, ku zauna lafiya. Babu abin da ya fi zaman lafiya a cikin gida lafiya.
Ba matsala insha Allah.
Kula da tarbiyyar yaran ku, zauna lafiya shine kwanciyar hankali.
Za mu ƙoƙarta insha Allah.
Salame, kin ji abin da na ce?
Ina jin ka. Ba matsala insha Allah.
To amma ai kya daure ki ba mu ko sati 2 ne ko?
Allah ka yaye mana soyayya na cusa kai.
Moms. Magaji.
Allah ya kara miki lafiya.
Nayi na yi ka rabu da yarinyar nan Magaji kaki. Nayi na yi ku rabu kaki. To abin da nake so da kai, ku tattara ina ku ina ku da kai da ita, ku koma wannan gidan namu na sharaɗa, ku ci gaba da zaman ku a can. Ya fi mun kwanciyar hankali.
Haba Momsi. Da nan ɗin da can ɗin ai da abu ɗaya ne, zai fi ki ban ma nan ɗin ba komai ba ne ai.
A'a, ban yadda ba. Saboda dai yarinyar nan ba za ta fasa abin da take yi ba. Ba kunya ce da ita ba. Kuma likita ya ce juna biyu gare ta. Ta je ta tsokani wani, a je a yi mata duka ko wani abu ya faru da ita, ta zo ta faɗi ta mutu, a ce an kashe 'yar mutane, ka janyo min masifa.
Matattawa za a haba haba habawa. Matattawa?
To ni dai na gaya maka don na gaji.
Ai wannan ba wani abu ba ne. Kawai a jira nake a gama rabon gado, dama bai fi saura wata ɗaya ba. A ba mu mu ƙara gaba, ba shi kenan ba?
Gadon kake jira?
A shi nake jira.
To kwantar da hankalinka, ko kana can kuna tare da matarka, insha Allah an raba za a baka rabon ka, ka je can ka ci gaba da kulawa da ita, ba wani abu ba ne.
Da ni da ɗan ɗana.
Kamanya da kai da ɗan ɗanka. Abin da ya samu za a baka, kana nufin ɗan cikin nata ma gado ne da shi?
Shi ma ya zo ai. Kin ga dole a saka kaso da shi. Shi ma ai jinsin Alhaji ne ai marigayi.
Tashi ka bani waje.
A duba fa lamarin. Bari in je ko?
Gaskiya wannan yaron ba shi da hankali. Wannan yaron ba shi da lissafi, ba shi da hankali. A baka gado, har ɗan cikin kama, jikan Alhaji a bashi gado. Kai.
Ya'u!
Ranke daɗe.
Ina gajiya.
Alhamdulillah.
Na ce Imran fa?
Eh, ya shigo. Amma ɗazu ya fita, sai yake cewa zai je unguwa.
Ya fita? Ya faɗa maka inda zai je?
Eh, ya ce zai je ɗauko madam ya kai ta unguwa.
Madam? Wace ce kuma madam?
A'a, wai ina nufin ɗaya matar tasa.
Yana da wata mata ne bayan ni?
Ni da abin da ya ce min kenan.
Shikenan, ba da.
To shikenan. Wai kishi kumallon mata.
Lallai Imran ya mugun raina min hankali. Yanzu barin ofis da yayi, wai dan ya tafi ya je ya ɗauko wancan kwasgwamin matar tashi? Ku jira za ku sha kallo. Imran, Hairana, zan yi maganin ku. Ke kuma Hairana, sai na kawo ƙarshen ki kisa ido ki gani. Aikin banza da
Mana asalin soyayya wanda ba ma tunani shi zai nuna mana soyayya. Mu amfani da hankali mu bar biwa shauƙin zuciya. Yawanci masu wulaƙanta mu ne gani suke da muna san su ne.
Wallahi Fidi, na rasa yanda zan yi. Duk ta inda na ɓullo wa al'amarin nan sai in ga abin ya ci tara. Na yi duk yadda zan yi in ga na hana Hairana samun aikin nan. Amma abu ya ci tara. Duk kuma ina yin haka ne don in samu damar da zan iya zama da Imran daga ni sai shi.
Na duba na gani duk abin da yake faruwa, Samira, laifinki ne. An ce miki kishi hauka ne? Sannan duk wani abin da ya faru taurin kan nan naki dai shine ya jawo.
Ina jin ki, sai ki faɗa min abin da na yi wanda bai kamata ba.
To ai kin fi kowa sanin abubuwan da kika yi wanda ba su kamata ba, Samira.
Yanzu tunda na nuna ban sani ba, ai sai ki faɗa min ko?
Ai ko zan faɗa miki gaskiya, Samira. Ko da kuwa hakan zai yi sanadiyyar wargajewar zumuncinmu ko kuma alaƙarmu. Kin san akwai abin da mutum zai iya ƙwallafa rai a kansa, wala Allah ba alkhairi ba ne a wurinsa. Sannan kuma akwai abin da mutum zai iya so ya zama ba shi ba ne alkhairi a wurinsa. Sannan kuma akwai abin da mutum zai iya tsana ya zama shi ne alkhairi a wajensa. Duka ba yadda ba ta kasancewa. Ga malamai suna ta faɗakarwa akan social media, na san kin gani. Idan Allah ya tashi azabtar da bawa, sai ya ɗora masa son wanda baya son sa, ko kuma ya ɗora masa son wanda zai zama azabtarwa ne a gare shi. Ni a ganina babu abin da ya fi son masa wani azaba, Samira. Kuskurenki na farko da kika ɗauki son duniya kika ɗora wa Imran. Ke kin san da wanda yake so, kuma ko da za a zare ransa a dawo masa da shi, babu wanda zai hana shi ya so wannan wacce yake so ɗin. Kuskure na biyu da kika yi, Samira, shine da kika bari ya gane kina masa mugun so. Su kuma maza da kike gani, babban ƙuntatawa da za su yi wa mata shine su gane suna son su. Shi fa namiji da zarar ya gane kina masa mahaukacin so, sai ya baki wuta, barantana shi da baya son ki. Amma kika nace, kika nuna masa ke za ki iya rasa ranki saboda shi. Saboda soyayyarsa kika watsar da faɗin Allah da manzansa, sannan kuma kika ƙi ki ɗauki ƙaddara. Sannan bayan haka kika ɗauki baƙin hali da baƙin rai kika sa wa kanki, Samira. Sannan kika ɗauki tsanar Hairana kika ɗora wa kanki, wanda ita ya kamata ta yi miki wannan, domin ke kike son abin da take so. In fact, tare kika gansu, Samira. Amma saboda wani banzan mafarki da kike yi wanda ba gaskiya ba ne, kika ɗauki tsana kika ɗora mata. Mafarkin annabawa ne kawai gaskiya, Samira. Kin sani, amma kika ɗauki son zuciya kika ɗora wa kanki. Bayan kin samu nasarar shigowa gidan nan, kamata ya yi ki kwantar da hankalinki, Samira, ki musu biyayya. Wataƙila hakan ya sa ya so ki, amma haka kika rufe idonki kika kunce rashin mutunci a gidan nan. Kika manta da duk faɗan da aka miki a gida.
Kin ga Fidi, ya ishe ki haka. Ba zan kwantar da hankalin nawa ba. Ko an faɗa miki kishi ƙarya ne?
Ok, kenan ke an faɗa miki kishi hauka ne. To ai wannan shine sakamakon taurin kan naki. To ai wallahi yanzu kika fara gani, saboda ke kin ce sai kin rayu da mafarkinki, ba wai mafarkin ku a tare ba.
Ah, wa ma kike Fidi ko? Za ki iya tashi ki tafi, na gode.
To ai ko baki ce ba dama zan tashi in tafi, saboda ke duk wanda zai gaya miki gaskiya ba kya son shi a rayuwa. Allah ya shirye ki, ni kin ga tafiyata.
Jiki.
Allah ya shirye ki.
Amin, nuna kishi kuma yanzu na fara.
Ai ko za ki mutu a wahala. Tunda dama ke mai wahala ce. Sannan kuma ki kishi a inda ake ƙaunar ki, ba wai inda ke kike ƙauna ba.
Ke Fidi dakata, ba za ki zo har cikin gidana ki ci min mutunci ba, in ban daka ki a gidan nan ba Allah ya tsina, zo ki fita. Je ki, je ki, je ki, na gode.
Walki Tanzania, walwakilu Tanzania. Ya kamata fa mu zauna ana ta rabon gadon nan ba mu. Anya, ba zan shawarci wa'annan yaran ba ko in shawarce su. Lalle su zo mu haɗa kawunan mu a fitan mana da gadon mu. Tunda Alhaji ya riga ya rasu, kowa ana ta raba ma gadonsa, ya kamata mu ma a ba mu namu. Amma ina so in gaya musu ina tsoro. To ko dai in shawarce su. Daidai wancan da gani ba dauri ne ga gashin bakinsa nan. Wancan kuma ba aluse ne. Ba aluse ne ɗan ƙauyen garin wannan ba aluse amma bari dai mu gani. Kaga baka ji ba da Allah, kaga kuku ba ku ji ba, ku zo ku ji da Allah, wata shawara nake da ita. Amma ina zuwa minti ɗaya, bari in kulle ƙofar nan.
Kai Bilyamin ka yake kira ku ne.
Ina zuwa. Da Allah zo, kana ina?
Ai na gani kayi nan da gudu, kayi nan da ina kake zan shiga ne?
In a Tanzania ne jefe ni za a inda zani na ya kwance yawa.
Ba biliya ba an kama abincin ka na yau ba.
A'a, ba magana abinci ba ne.
To
To ina abincin ma yake? Kana gani yanzu zubin abincin mu ya canja.
Eh.
ba haka ba ne.
Komai a gidan nan ya canja gaba ɗaya.
Eh.
Dama ba wani abu ne yasa na kirawo ku ba.
Eh.
Da Allah, kun san gidan nan yanzu waƙa cika tashi ake, rabon gado ake.
Eh. Eh. Kwarai kuwa.
Ya kamata a ce mu ma an raba gadon nan, kowa a cikin mu an bashi nasa. Ai muna da gado.
Sosai abin da
To,
Amma biliya, wani gado kake da shi a gidan nan?
A ni ko
Kai da ba dan Alhaji ba?
a to ko ba dan alhaji ba, shekaru na nawa a gidan nan ina gado, ina da gaji.
kaga hasada iri-iri, kaga hasada.
A'a.
Gidanku ne?
Idan ma maganar gado ake a gidan nan, ni ne nake da gado saboda ni ne nake da haƙƙin shiga in shiga falo, amma kai kullum kana nan wajen, ko cikin falo baka isa ka shiga ba. Amma ni nake da haƙƙin in ma gadon za a bani ƙauyen mu ɗaya a da.
To na ji. Ka san yadda za a yi, tsaya ka ji.
Eh.
Na yadda kai ka ɗau ɓangaren rumfa ɗakin wajen ɓangaren ka,
Eh.
Ya gaji tukunya,
ka gaji ɓangaren girkin.
A'a,
tukunya da risho.
Eh?
idan gado za a baka a gidan nan biliya, duka za ka gada wallahi.
To yau ko Najeriya za a raba, ministocin tsare suna da gado a cikinta. Saboda ni ne ministan tsaron gidan nan. Dole.
Tsakanin Tanzania da Najeriya akwai bambanci. Kuma yanzu ma zargin da muke Tanzania ma yanzu kana zuwa kama ka za a yi wani laifin ka ka gudu na.
Ba wani wallahi, kawai haka aka ce za a yi min shayi ban isa ba.
Allah ku dakata, gidan nan ga motoci nan birjik.
Eh.
Ni a iya tunani na ka ɗau ɗaya, ɗau ɗaya, ɗau ɗaya kafin a zo a ba mu haƙƙin mu.
A kai ba daure ne, da ganin gashin bakinka ba daure ne.
In dai ba ɗan daudu ba ne ya da sauƙi.
A to kai daudin mana, wani abu ne ma ba kasuwanci ba ne, in kai za ka iya samun kuɗi.
Kaga fa ni fa ma na
Amma biliya, in ba duka ba kai ba abin da ka gada a cikin gidan nan.
shi za ka gada sai dai a kai
To in dai gado ne ko dai a kai ka ɓangaren Aminin Lahi.
Wallahi ba na so ba za a bani can ba.
Wallahi kai kuma a kai ka ɓangaren wannan mai gemun nan uwa ya tara.
Ni
a kan me zan je ɓangaren mai gemu?
Wallahi sai ka je.
Abin da su din su
Ka dai da mun irin wannan fa zan ma gwaro wallahi.
Sai ka je. Kai ba me kake nuna mu da hannu? Ni za ka yi bin gware.
Zan ma gwari. Zan ma gwari.
gadon nan ma ni rabin da dukan ku akwai mai
Yi min ka sani na ya faɗi.
Ɗaya, ɗaya,
in na ɗauke muku
Ka sani na ya faɗi, ku
ɗaya.
ɗauke muku tallafin abinci wallahi kun dinga,
tsaya. Ka sani na ya faɗi na ce ka ku kada ni,
Kana ji
wallahi kun dinga.
ku tsaya shirya.
ina zuwa.
Kuma wallahi in na ɗauke muku tallafin abinci dukan ku ba wanda zai
Sai ma gwari.
A to na tsaya ina zuwa, ka ku kada ni, tsaya ina zuwa, bari shirya.
ƙara cin abinci. Ko wallahi kowa sai.
Ni fa gaskiya Tahir kana bala'in ƙona min rai wallahi tallahi. Kana ƙona min rai yadda kake tunani wallahi.
To me kuma na yi?
Yanzu tsakani da Allah duk waɗannan abubuwan da muka daɗe muna yi ya tashi a banza kenan. Abubuwan da muka daɗe muna shukawa dukka ya tashi a banza a wofi. Tsakani da Allah waɗannan mutum bin da suka yi mana shawagi da dukiyar nan an riga an kau da su, babu su babu labarin su. Amma a ce har yanzu ba mu dafi komai ba. Shiru kake ji uwa an shuka dusa? A haba Tahir.
Mems, ki kwantar da hankalinki. Komai yana tafiya daidai.
Tahir, ni fa ba wani hankali na da zan kwantar, kuma ni ban ga wani abu da yake tafiya daidai ba. Idan ka ga na kwantar da hankali na to na diddimus ne a hannuna.
Ina fantamawa yadda nake so kamar kowace ƴa mace. Eh, sannan kuma wannan matsiyacin gidan na rabu da shi famfam ba shi ne hankali na zai kwanta.
Mems, ke duniya ce wallahi.
A'a, to ai fantamawa.
A'a.
Tsakani da Allah da Annabi ka yi shiru. Takin kwantar da hankali, ta yaya hankali na zai kwanta?
Mems, mems, mems.
Na bullo na a kubuce, an bullo na a kubuce, an bullo na a zille. A'a wallahi Tahir. Amma ba komai. Ni na san me zan yi akan wannan abun insha Allah.
To.
Wallahi na san me zan yi. Kakka damu kai shiru.
Allah ina roƙonka. Allah ka ji kan Alhaji. Allah ya sa ya huta. Wannan abu da ya faru na sani. Allah kai ne ka ƙaddara. Amma tasilar Hairana ba zan taɓa mantawa da wannan ba. Hairana kin mun taban da ba zan taɓa mantawa da shi a rayuwata ba. Sanadiyar aurenki Hairana, sanadiyar rabuwata da Alhaji kenan a rayuwa. Ba zan manta ba. Allah, Allah ka yafe mai. Allah ka dube mu.
Ka samu ka ɗan ci abinci. Iska tana wahalar da mai kayan kara.
Yayi ajiya a jiki tamkar zubin dashi ba daban ba. Da na musu nuni kar wani shiga tsakani.
Assalamu alaikum. Barka, ya kike? Alhamdulillah.
Allah sarki, ya Malam Musa?
Wallahi malam lafiyansa kalau yana gida, ca ma yayi in gaishe ku.
Allah sarki.
Da Allah dama Abubakar nake son tambaye ki, yana ku zuwa gurin ku?
Au, kina nufin ki ce Abubakar kwata-kwata baya zuwa inda kuke?
Ai ba na gaya miki ba nace na ya zo nan sau ɗaya. Shi ya sa ma yanzu nake ina ma cikin tunanin ne nace bari in tambaye ki in ji yana zuwa gurin naki. Nan dai sau ɗaya na gan shi ban sake ganin shi ba.
Tabɗijan, iko sai Allah. Ai na zata wallahi yana zuwa, amma in ya zo zan mai magana insha Allahu.
To shi kenan, ba matsala, na gode.
To madalla, na gode, a gaida yaran.
Allah ya saka da alkhairi. To.
Kyauta aka baki kike saka da alheri?
Ba wani abu aka bani ba. Tambayar ta nake zancen Abubakar. Tana ganin shi yana zuwa gurinta kuwa?
Dama an ce kada Allah ya kawo ranar yabo. Kin manta a can baya na sha gaya miki cewa ki ɗauka ba ki da ɗa, kike ɓata lokacinki?
Kamar ya in ɗauka ban da ɗa?
To ina yake?
Yana nan mana.
To kira min shi in aike shi.
Yo in kana so ka aike shi malam ai kai zaka neme shi ba ni zan nemo maka shi ba.
To yanzu tunda haka ne me yasa kike tambayar wata cewa baya zuwa nan?
To kuma malam dan na tambaya baya zuwa nan yana zuwa gurin su laifi ne?
Eh, laifi ne. Ai baya zuwan ne yasa kike tambaya. Kamata ya a ce kullum sai ya zo ya gaishe ki zai tafi.
Malam kenan. To shi ba haka ike ba.
To ya yake?
Yanzu shi Imrana da ya karɓi kaddara. Ba gashi nan muna tare da shi ba.
To wane ne ya fi kenan haifuwa?
Dukansu sun haifu.
A'a, wanda ya fi.
Dukansu sun haifu sai dai tarbiyya ne daban-daban kowa da nashi.
To shi kenan wa ya fi tarbiyyar?
Shi Imrana ya fi tarbiyya. Sakamakon tarbiyyar nan nawa ne ina jan haushin Abubakar amma idan na tuna wata rana ba ni na bashi tarbiyyar ba sai in yi haƙuri.
To saboda haka tunda haka ne yanzu ina baki shawara Kar ki ƙara zancen wani wai ya zo ko bai zo ba. Tunda ƙaddara kike magana, ɗauki ƙaddara ki shiru, duk yadda ya yi kenan.
A'a, ba duk yadda ya yi ba, malam.
To, ashe akwai gudunmawar mutum ta bin dokar Allah tukunna kafin dogaro da shi.
Tun da bai yi ba, a hakan mu kuma a haka za mu yi ta nusar da shi, mu yi ta nusar kamar yadda muka yi ma Imranan ya zama haka mai kyau. To shi ma a haka, a hankali a hankali, tana yi mai a can din, ina yi mai a nan ɗin, sai ka ga Allah ya amsa.
Ba haka ake yi ba. Yanzu ke zan wa tarbiyya, in nuna miki yadda shari'a take, ke kuma sai ki masa tarbiyya.
Ka ce dai kana so ka ƙonar min da ruwan kwakwalwata ko kuma ruwan jikina, kana so ka daskarar da ni, shikenan sai ka yi. Ba su ne za su yi min ba, kai ne yanzu za ka yi.
Dama a daskare kike.
Ka bar ni mana in ji da guda ɗaya to.
To ji.
An raba ni da ke ne ba a cirin zuciya ba.
Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked number one worldwide.
I'm Mukhtar Sa'id, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya, wanda adadinsu ba zai ƙirgu ba. Da farko, idan ka san kayi ko kin yi, to ku daina saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka, to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna, ko kuma yawan rama a jiki, ko kasalar jiki, ko riƙewar gaɓoɓi, ko yawan mantuwa, bugun zuciya da sauri da sauri, ko yawan faɗuwar gaba, ko kuma fitsari mai zafi, ko fitsarin akai-akai, ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido. Sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam, yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci, idan muka haɗa muku full treatment na masturbation, za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala, ko fitar farin ruwa, ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah, muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi, duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Dukkanin lambobinmu na ƙasashen waje ba a kira da shi sai zallan WhatsApp. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci.
Yes, El Rufa'i Data Link.
Da El Rufa'i Data Link kaɗai nake gudanar da al'amuran rayuwana na intanet.
Domin samun sauƙin more data cikin sauƙi, maza ku garzaya ku yi amfani da El Rufa'i Data Link, ɗaya tamkar da dubu.
Sa. Wow! El Rufa'i Data Link. El Rufa'i Data Link kuma?
Yes, El Rufa'i Data Link.
Sa, ƙwarai kuwa. El Rufa'i Data Link shine na ɗaya.
To, daman da El Rufa'i Data Link kuke amfani shi ne kuka bani a baya?
Ai a wannan zamanin duk wanda baya amfani da El Rufa'i Data Link an bar sa a baya.
Shi yasa a kowane lokaci zaki riƙa gani na cikin farin ciki.
Tare da walwala.
Wani abun ban sha'awa da datar El Rufa'i Data Link, da zarar ka buɗe application ɗinmu, nan take kana da kyautar MB 200.
El Rufa'i Data Link.
Shi ne na ɗaya.
Mu ne gangariya data lamba ɗaya.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Murad, wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne: akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shi ne ake.
Sannan akwai aljani namijin dare wanda ke hana ɗaya mata arme. Yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta arma, amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai bata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za a ga ɗan kasuwa ne, ya koro kasuwanci shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wanda yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska, sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri, sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata, wajen masallacin Juma'a Sabo, daidai gidan fiya wuta Zinda. Da ka zo ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalla, titi na Maraɗi Kwalla wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa, sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta karawar, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali, gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Taso Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Ga malamin malamai, ba wai da zuga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Ina saurara ki, ke kace ta yi waya.
Wallahi hankali na ne ya tashi da ta mun waya ta ce Abubakar ɗin bana zuwa, na ce to me ya same shi?
Akan me hankalinki zai tashi? A duniya ba ki so a yaron nan faɗa. Yes, a duniya ba kya son ki ji ina mai faɗa.
To Alhaji, an dinga mai faɗa kullum sai ka ce yaron da aka yaye, ai addu'a za a mai ba faɗa ba ko?
Baya ɗaukan faɗanki kuma baya ji. Itace tun yana ɗin yaki lankwasa shi.
To Allah ya shirye shi.
Na gaba.
Amin wa alaikum salam.
Gashi nan.
Daddy, Jajo,
Na gajiya, lafiya ƙalau, Lafiya ƙalau.
An yi lafiya? Madalla, ya gida?
Sannu Abubakar.
Abubakar.
Na'am.
Me yasa baka zuwa can gidan? Ta yi waya tana kuka, tana gaya mata cewa baka zuwa. Me amfanin haka? Look, abin da nake so fa in gaya ma shine idan ni na jure, su fa ba za su iya jurewa ba. Sannan kuma kowane ɗan adam a duniya yana so ya ga cewa ya gama da iyayensa lafiya. Idan ka yi aure, ɗanka ya ma haka, za ka ji daɗi tsakaninka da Allah?
A'a, Allah ya yarda ma ba zai mai ba, kuma lafiya za su rabu ba Alhaji.
Zan je insha Allah, ku yi haƙuri, zan kuma gyara.
Yawwa, ka daure ka je ka ji.
To ba damuwa, zan je insha Allah.
Yawwa, sannu Abubakar.
Zan je.
Allah ya maka albarka.
Amin ya rabbil alamin.
To madalla, mun gode.
Allah sarki. To ka je ka gaishe ta ka ji, yawwa. Sannu Abubakar.
Kin ga matsalar ki ko? Ina mai faɗa ke cewa ai zai gyara. Ai yana so ya jidduwa min matsalar ki kenan ke.
Sai ka dinga baƙin cikin ka ganni in dai ina cikin farin ciki, ni fa bana son irin wannan abun. Allah ya shirya ka Abubakar ka ji.
Imran, dama akwai wata magana da nake so mu yi da kai.
To Madani, me ya faru?
Ba wani abu ba ne ba. Abin da nake tunani, nake ganin kamar shine samun maslaha tsakanina da Samira. Idan da hali kana ganin ba damuwa, to ko ni ko ita cikinmu ka canja ma ɗaya wajen zama. Ina tunanin za ka fi samun kwanciyar hankali da natsuwa kai kanka.
To amma kina ganin hakan babu damuwa?
Idan har ya maka, Ni ban da problem, ka sani.
Shikenan, to ba damuwa. Akwai dama gida da muke magana kwanakin baya can wanda nake miki magana sa. Na siya, zan sa in haya ko zan sai da shi. Sai mu je mu duba shi, idan ya miki sai ki koma can. Ni ma na ɗan fi samun relief wallahi. Kullum a cikin masifar wannan bala'i yarinyar wallahi.
Na gaji, kaina baya ɗauka.
Dole ne, na sani babu daɗi.
Ina son abin da kake so kuma ina son in samu natsuwarka da kwanciyar hankali.
Kin samu. Kin samu.
Allah ya shige mana gaba.
Eh?
Kai dai baka gajiya.
Kana ƙoƙarin yin abu in na bunduzun dindin.
Wai yaya Habibu, yaushe ne za a raba gadon nan ne a ba kowa rabansa? Yawwa.
To ai aƙalla ba ƙasar ba, kafin a raba gado akwai wata 2 nan gaba.
Wata 2?
Sosai.
Haba da Allah, haba. Wallahi mu sai mu yaga mutum. Haba. In ban je na gaya magaji abin da yake faruwa ba, Allah ya tsina. Wata 2? Ku dai ku jira wata 2.
To kai uban waye kai a gidan nan da aka ce idan ba a raba gado ba za ka yi tijara?
Kamar ya uban waye ne? Dan mai gidan ne.
To dan mai gidan banza a banza.
Kai ne dai banza a banza.
Sha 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 baki.
Kai ba matsala ta da kai yaya Habibu abu biyu ne zuwa biyu ko uku. Kai ba dama a fara magana da kai sai ka dinga zuro wa mutum hannu. Ba fa wai fin ƙarfi na kai wai a zahiri aka ba, kawai fa respecting ɗinka fa nake yi fa. Kaji?
Yawwa. Tsaya, kai ka fi ƙarfin a dake ka ne? Ai rashin kunyar da kake ne ta yi uba, dole in dinga dukan ka.
To ai mu 'ya'yan hajiya ne. Kaga dole mu yi rashin kunya.
'Ya'yan hajiya? Kuma shikenan ba ku da ba kwa mutunta kowa, ba sama nake da kai ba?
Kai ka san shi mutuncin.
Baƙin banza kwandem.
An kusa a raba, kowa ya kama gabansa. Kaka dake ni.
Okay.
Ban fara ba, ban ma fara ba, so ban fara ba. So idan ya kai so ba shi rabe maka hauka da hankali.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
An tahi rana.
Na'am, ya kike a gida?
Na kwana, an tashi lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah. Amma ba ki san tana zuwa wajen aiki ba?
Eh, na sani, wajen ki na zo ai.
Wajena. Sannu da zuwa, zauna.
Wallahi.
Sannu, ya gida? An zo lafiya? Ya sannu.
Akwai abubuwa na rashin daɗi da yake faruwa tsakaninki da Samira. Sannan kuma na zo ne na miki gaisuwa na rashin daɗin ki, na a wancan lokacin ban samu na zo ba.
Allah sarki, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, Allah ya ji ƙanshi.
To amma ita Samiran ta ce miki akwai abin da yake faruwa ne tsakanina da ita?
Eh to, babu abin da bata faɗa min ba wanda yake faruwa tsakanin ku ke da ita. Kuma wallahi ko wancan ranar da ta zo ta miki abin da ta miki, ni ma ban sani ba. Domin da ƙyar na lallaɓa ta ta zo ta baki haƙuri.
Fidi kenan. To ai ya riga ya wuce. Kin ga ba kyau da abin da ya wuce kuma ana dawo da shi.
Haka ne Hairana. Amma abin da nake so ki sani, na san Samira sosai domin ƙawata ce tun ta yarinta. Na sani babu abin da ba za ta iya aikatawa ba. Don haka ina so in baki shawara da ki hankali da ita sosai, don wallahi ba ta da kirki.
Fidi kenan. Kar ki wani damu, ai duk rashin kirkin mutum zan iya zama da shi ko da kuwa mahaukaci ne. Bare Samira ma, wadda na san yadda zan tafiyar da ita, ai ba matsala ba ne.
Haka ne, saboda ina ƙaunar ki ne nake gaya miki wannan. Domin tun da na fara ganin ki, jininmu na ji ya haɗu. Kuma sannan babu abin da ba za ta iya aikatawa akan Imran ba, domin na san irin son da take masa. Saboda haka Hairana, ina roƙon ki da ki taka tsantsan da ita, sannan kuma ki dinga addu'a sosai.
To shi kenan, Fidi, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Babu komai wallahi, ai ƙauna ce ta jawo haka.
Ai ko dai na gode sosai.
So ne, so ne.
Ita kuma wannan ina ta yi? Kwana biyu gaba ɗaya bana jin motsinta. To ko dai tare suka fita da Imran? Dan shi ma har yanzu bai dawo ba. To, kuma dai ina suka je za su dawo su same ni.
Jina nake kamar bana raye ni. Ciwon so ya kama zuciya mini lahani. Wa zai bani maganin sake cikin sani? Tunda akan ki zuciya take ta tunatini. Shi so an faɗi yana sanyawan jini. To yau kuma gashi naki ne ya kama ni ne. Mai za a ce a kan ki ban ji ban gani? Ba komai tun da so ne ban damuwa. So ne ba damuwa.
Baffa, ina kwana? Ina gajiya. Alhamdulillah. Yawwa.
Yanzu Amina, duk shawarar da na baki, aƙalla komai ya kalaba a hannunki, aƙalla komai ya kalaba a hannunki, amma kika zuba ido sai abin da kika gani kawai, sai wadaƙa wannan matar take da kuɗi daga ita 'ya'yanta.
Ba haka ba ne ba, Baffa. Cewa suka yi min barista Hassan ɗin baya nan, ya yi tafiya. Shi yasa.
To Allah ya sa da gaske ne, amma ni wannan matar ban yarda da ita ba ne. Ke dai ki sa ido komai a yi a gabanki. Ai rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Kina matsayin ‘yata, ba zan bari ki tozarta ba.
Haka ne, Baffa. Amma insha Allahu duk abin da ake ciki zan sanar da kai ko ma menene.
Ba komai, a jira lauya. Allah ya sa ba lauyi maza su yi ba.
To amin ya Allah, Baffa. Amin, na gode sosai.
Allah ya saka miki da alkhairi.
Amin, amin.
Ban fara ba, ban ma fara ba, so ban fara ba.
Wai kuwa ina Hairana? Kwana 6 kenan bana jin motsinta. Idan zan fita bata nan, haka idan na dawo bata nan. Sannan kuma na kula duk ranar kwananta kai ma baka nan.
To ina ruwanki? Shin kina da matsala da hakan ne? Ke dai ba kina zaune a gidanki ba lafiya?
Haka ne, amma ka san ina da haƙƙi akan haka. Sannan kuma wannan ba adalci ba ne. Kuma kullum maganarka ita ce kana so ka kamanta adalci a tsakaninmu. Shi kenan, ba damuwa. Za ka ga abin da zan iya yi.
I don't understand.
So ne, so ne, so ne, so ne.
Ya Allah, ya Ubangiji, Allah ka fidda ni daga wannan gida. Allah kakka sa a rasa rayuwata a nan. Allah, ina so in san waye ya saka wannan yaro yake mu wannan. Ban san me na tarewa mutane ba. Amma sun sa min ido. Nema suke su ga bayana.
Ba na so in ƙara ganin fuskar ki, ƙara ganin fuskar ki. Ki je, na gode, ya ki je, na gode. Dan Allah dan Annabi ki tashi, Allah dan Annabi ki tashi. Wallahi ba na son ganin, wallahi ba na son ganin fuskar ki, ƙara ganin fuskar ki, ƙara ganin fuskar ki.
Yanzu kuma kai mijin Hairana ne.
Amma kuma ai har yanzu dai madam ni ta ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wajen ki na zo.
Wajena kuma?
Eh, wajen ki na zo.
Ina sauraron ki.
Yanzu Hairana, ni za ki raba da Imran? Ni za ki raba da abin da nake buri tun da ƙuruciyata? Ki shiga ki min katanga ƙarfe da shi? Ni za ki hana mallaka abin da nake buƙatan mallaka tun da ƙuruciyata? To wallahi ina so ki sani ba zai yiwu ba.
Samira, ban gane me ke ƙoƙarin faɗa.
Ai duk abin da nake faɗa kin fi kowa sani. Ina so ki sani idan ma asiri kika yi wa Imran dan ki mallake shi, to wallahi ta Allah ba taki ba. Dangin mayu kin lashe mishi zuciya. To wallahi duk yadda zan yi in shiga in fita in raba shi da ke dan ya zama mallaki na ne ɗaya. Sai na yi, ina so ki sa haka a ranki.
Tsaya, Samira, ni ce mayya?
Ƙwarai kuwa, gashi nan kin lashe mishi zuciya.
To bari ki ji in gaya maki, wallahi babu wanda ya isa ya raba ni da Imran. Idan kika ga har na rabu da Imran, to Allah ne ya raba mu da shi, amma ba dai wani mutum ba. Ke kin yi kaɗan ki raba ni da Imran.
To bari in nuna maki.
Kina hauka ne? Ni
Ni kika mara?
An mare.
Ni kika mara? To wallahi ina so ki daga nan gidan momi zan wuce. Wallahi wallahi sai na sa yau momi ta sa Imran ya sake ki. Idan ko bai sake ki ba, wallahi sai na sa ta tsine miki.
The great Nigerian student! I want to hear. I want to vibrate. Vibrate. I want to vibrate. Vibrate. I want to talk. I want to talk.
Selfie!
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta munna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ba ni da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankali na ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Doro Soap mana.
Kina so ki ce Doro Soap data?
Kwarai kuwa, Dorosoft data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Dorosop. Dorosop kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap ba mu da na biyu.
Abba, ka yin wannan abun mana, kana ganin ya ƙare.
Wallahi ban san me yasa application ɗin ne yake min haka ba.
Ba kai ba sai ce ka daina amfani da wannan app ɗin, ka daina amfani da shi.
Da Allah kun dame ni. Ku bari idan yayanku ya zo sai ya gaya muku wani application ya kamata ku yi amfani da shi.
Bilal Sada Soft.
Bilal Sada Soft?
Tabbas, application ɗin Bilal Sada Soft shine application ɗin da ya kowane application a faɗin Najeriya wanda zaka sayi data da shi, data card da kuma recharge card da dai sauransu.
Ina fatan baya cikin waɗannan kamfanin da in ka tura musu kuɗi ba sa gani.
Sam baya ɗaya daga cikinsu, domin kuwa da shi nake amfani. Bilal Sada Soft shi ne application ɗin da za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya biya maka buƙata. Za ka saka kuɗinka ka siya data, ka yi abin da kake so cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba.
To idan datan ka ya ƙare kuma kana so ka sa wani datan fa?
Nesa ta zo kusa, domin ko a cikin application ɗin Bilal Sada Soft akwai abin da ake ce mai USSD code wanda zai baka dama ka sai data ba tare da ka yi amfani da application ɗinka ba.
Kana so ka ce min za ka iya sayan data kenan ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba?
Sosai ma kuwa.
To menene code ɗin?
Idan ka danna *347*15# zai baka dama ka sai data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba, ko da ko baka da data a wayarka. Hakan na nufin mai ƙaramin waya ma zai iya sayan data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft.
Kaga ya dawo.
Bilal Sada Soft kenan.